Jama'a, Kano ta ɗau zafi yayin da jam'iyyar APC ke rasa manyan mutane, a yayin da kuma ADC take karɓar su hannu biyu. Tofa, shin me ke faruwa ne a siyasar Kano a zahiri? Abin da ke faruwa a siyasar Kano ba ƙaramin abu ba ne ba a yayin da ake canza taswira. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya Nasir Yusuf Gawuna ya fice daga jam'iyyar APC. Yanzu kuma ga wani babban jigo mai suna Bashir Tijjani Mai Sango, a yayin da shi ma ya bi sahu ya fita daga jam'iyyar APC a yayin da yake ƙoƙarin komawa jam'iyyar ADC. Tufa, wannan da alama fa ba batun sauyin sheƙa ba ne ba, alamu ne na motsin ƙasa daga ƙarƙashin APC zuwa sabuwar wata hanya. A yayin da a gefe guda ake kallon wannan motsi a matsayin wani shiri, a gefe guda kuma ana kallon wannan motsi a matsayin shiri da yake da alaƙa da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda yake ci gaba da tasiri a siyasar jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Jam'iyyar APC a Kano na fuskantar sauye-sauye a lokaci guda, inda take ƙoƙarin tsayawa daram duk da ficewar wasu manyan jigajiganta. A zahiri wannan ba ƙaramin lamari ba ne ba a shirin fafatawa mai zafi a gabanin zaɓen 2027. Shin wannan sauyin shekar alama cewa ta rugujewar jam'iyyar APC a jihar Kano, ko kuwa wata dabarar siyasa ce da za ta juya alakar wasan a ƙarshe? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section. Kar ku manta, har kullum kwa tare da ni naku Alwan Sale Muhammad daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Masu kallon mu, sai mun ji daga gare ku. Ubangiji Allah ya mana zaɓi na gari.